نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 12, darasinmu na 13. Za mu tashi babu ma ja'a fi zabhi li ghairillah. A yau muna daren 15 ne ko 16? Daren 15 a watan Zulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1444, daidai da 3 ga watan 6 miladiya 2023. Malai ce babu ma ja'a fi dhabhi li ghairillah, babin da ya zo yake bayani game da hukuncin yanka domin wani Allah maɗaukakin sarki. Idan aka ce azzabhu shine yanka wata dabba daga cikin dabbobi ko neman kusanci da wata dabba daga cikin dabbobi, wanda yanka yana da hukunce-hukunce na shari'a. Amma dai abin da ya kamata na farko mutum ya sani game da yanka, shi yanka ibada ce. Yana daga cikin ababen da shari'ar musulunci ta zo da su domin samun neman kusanci a wajen Allah madaukakin sarki da su. Shi yasa za ku ga shari'a ta shar'anta a cikin aikin hajji a ba da hadaya. Ibada ta hadaya, wanda yake mahajjaci kuma wanda ba mahajjaci ba, tana ɗaya daga cikin ababen da mutum yake neman kusanci da su a wajen Allah maɗaukakin sarki. Haka misali ibada ta layya, wanda mutum zai yanka dangin tumaki ko awaki ko shanu ko raƙumma domin yin wannan ibada ta neman kusanci da Allah, ta neman kusanci a wajen Allah madaukakin sarki da wannan ibada ɗin ta yanka dabbar layya. Sannan kuma in ka ɗauka kamar misali al'aƙiƙa, wanda ita ce mutum ya yi ya yanka dabba a lokacin da aka yi mishi haihuwa, kaga shi ma wannan ibada ce. Ko kuma misali babi na walima, kamar yadda ya zo a hadisin Abdurrahman ibn Auf, lokacin da ya aure, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi aulim walau bishatin, kai walima ko da da yanka dabba ne karama. To kaga wannan dukkan su ana yi ne a babin me? A babin ibada. Da haka yanka ibada ce. Tunda asalin yanka ibada ne, to bai halatta mutum ya yanka saboda wani wanda ba Allah ba maɗaukakin sarki. Malaman musulunci sukan ce shirka tana shiga ne a babin yanka ta hanyoyi guda biyu. Hanyoyi guda biyu, ta waɗannan hanyoyin guda biyu shirka ke shiga a babin yanka. Na ɗaya, akwai babin kiran suna a lokacin yankan.
Da lokacin da ka zo ka ce za ka yanka dabba, idan ka ce bismillah, wannan furucin da ka furta yana nuna cewa kana yanka wannan dabba ne da sunan Allah, kana ga neman taimako a wajen Allah Maɗaukakin Sarki wajen yanka wannan dabbar. Shine ma'anar bismillah a lokacin da kake yankan dabba ɗin. To idan mutum ya zo yanka sai ya cire sunan Allah ya saka sunan wani wanda ba Allah ba, kamar ya saka sunan Almasihu ibn Maryam, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da mutum ya zo yanka ya ce da sunan Almasihu, ko ya ce da sunan Uzairu, ko ya kira sunan aljani, kamar yadda 'yan tsubba ke sa mutane yi, ko kuma yadda 'yan bori suke yi. Mutum ya yanka da sunan aljani, ko mutum ya yanka da sunan shehin shi, ko wani mutumin da yake ganin salihi ne, ko da sunan mala'ika. To kiran wani Allah a wajen yanka wannan wani nau'i ne na shirka wanda ya shahi babin alisti'ana, neman taimako. Shi yasa idan mutum ya nemi taimakon wani Allah ya kira sunan shi a wajen yanka, sai zamanto ya yi shirka, kuma dabbar da ya yanka hukuncin ta hukuncin mushe ne, bai halatta a ci. Shi yasa Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai. Kada ku ci abinda lokacin da aka zo yankan shi ba suna Allah aka kira ba. Haka duk abinda aka ɗaga murya aka yanka shi aka kira sunan wani wanda ba Allah ba, to wannan sai zaman to babi ne na shirka. Wannan ɓangare na harkokin nan da shirka ke shiga. Bangare na biyu da shirka ke shiga wajen yanka shine babin alqasdu, niyyar da ka ɗauka. Lokacin da ka zo kake yanka dabbar, a zuciyarka wajen wa kake nan ga neman biyan bukata, wajen wa kake nan ga neman kusanci, wajen wa kake nan ga ƙanƙantar da kanka. Idan ya zamanto wani Allah ne, to wannan shirka ne. Ko da ka kira sunan Allah a wajen yankan, amma a ranka aljani ne kake nuhi, shi ne kake nan ga zubar ma da jini, saboda ɗan uwanka baya da lahiya, ko kai ɗin ne baka da lahiya, ko kana neman aihuwa, ko kana neman biyan bukata ta neman mulki, ko kana neman arziki ko waraka, sai aka sharɗanta ma cewa sai ka kwararar da jini. Aljanun sun ce buƙatar ba za ta biya ba sai an zubar da jini. Da ka zo yanka sai ka ce bismillah, amma a ranka neman biyan bukata kake wajen waɗannan aljannun, wannan shirka ne. Kuma wannan abun baya halatta a ci shi, saboda ana neman kusanci da shi ne a wajen wani wanda ba Allah ba. Ko mutum ya nemi kusanci da yanka wannan dabba wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma wani shehi ko wani waliyi ko wani kabari ko wani dutse ko wani abin da mutum yake ganin yana so ya samu kusanci ko yana neman biyan bukata a wajen shi, wannan sai zamanto babi ne na shirka. To wannan shirka din zaka samu akwai inda duka biyu suke haɗawa, ya kira sunan wani wanda ba Allah ba, kuma a ran shi yana neman biyan bukata ko kusanci a wajen wani wanda ba Allah ba. Kaga sai zamanto wannan ya haɗa shirka guda biyu. Amma shi mumini mai imani in ya zo yankan dabba, duka biyu ɗin Allah yake nuhi da su. Yakan kira ne sunan Allah, sannan a zuciyar shi kusanci yake nema a wajen Allah maɗaukakin sarki. Akwai wanda kuma zai kira sunan Allah amma kuma ba Allah yake nuhi ba. Wajen kiran suna sai ya kira sunan Allah, amma manuwar da ta sa yake yankan har yake neman biyan bukata ba yana nema bane a wajen Allah. Za a iya samun irin wannan. Amma wanda yake da ɗan wahalar samu ko kuma ba a cika samun shi ba, mutum ya kira sunan wani wanda ba Allah ba amma kuma ya zamanto Allah yake nuhi a zuciyar shi, wannan yakan yi wahala. Ce mutum ya zo yanka ya kira sunan dango ko ya kira sunan aradu kamar yadda suke cewa, ko tarnatsa, ko ya kira sunan wani aljani, amma ya ce kuma wajen Allah yake neman kusanci, wannan ba cika samun shi ba. Sai dai a wajen waɗanda suke girmama salihai.
Zai iya cewa da ya zo yanka ya kira sunan Tijjani ko Inyasi, amma ya ce a ran shi Allah ne yake nuhi. Malam sai ya ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa, qul, ka ce, inna salati, ka ce musu lalle sallata, wa nusuki, da kuma yankana. Annusuku shine me? Azzabhu, yankan da nake yi, wa mahyaya, da rayuwata gaba ɗaya, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkan su na sadaukar da su ne ga Allah madaukakin sarki. Wato ina yin su ne saboda Allah madaukakin sarki. A wajen shi nike neman kusanci, a wajen shi nike neman biyan buƙata, shi nike nuhi da waɗannan ibadodin gaba ɗaya. La sharika lahu, Allah madaukakin sarki bai da abokin tarayya. To kaga a wannan ayar sai zamanto an haɗa sallah da yanka a aya ɗaya, wanda babu ko shakku cewa mai sallah ibada ce, wanda wannan zai tabbatar maka da cewa yanka ɗin ma ibada ce. Haka rayuwarka da mutuwarka ya kamata ce kana yi ne saboda Allah. Kana rayuwa ne don ibada da kaɗaita Allah da yaɗa tauhidi da bauta ma Allah madaukakin sarki. Wa qaulihi, da maganar Allah da yake cewa fasalli, in ka zo za ka yi sallah, ka yi sallah, li rabbika, domin Ubangijinka, wanhar, idan kuma za ka soke dabbar ka, to wanhar, ka soke wannan dabbar, li rabbika kenan, saboda Allah madaukakin sarki. A nan ma an sake haɗa sallah da yanka, tunda annahru shi ne soke dabba kamar raƙumi. Kun san daga cikin dabbobi akwai waɗanda ana yanka su ne, akwai wanda kuma ana soke su ne kamar raƙumi. To idan raƙumi ne ka soke, idan ƙananan dabbobi ne ka zo yanka sai ka yanka. To duka in za ka yi sai ka yi saboda Allah madaukakin sarki. In za ka kira suna a wajen yankan, ka kira sunan Allah, a ranka kuma a zuciyarka ya zamanto Allah kake nuhi, dalilin shi kake yankan wannan dabba ba saboda wani Allah ba madaukakin sarki. Wannan ayar ma ta tabbatar da cewa yanka ibada ce, ba a yi saboda wani wanda ba Allah ba madaukakin sarki. Malai cewa ana Ali radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ɗaya daga cikin khalifofi guda huɗu, ɗaya daga cikin jagororin Ahlul Bait. Annahu qala, Ali bin Abi Talib yake cewa haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace Annabi alaihi salatu wassalam ya bani labari bi arba'i kalimatin, da kalmomi guda huɗu. Arba'u kalimat shine kalmomi guda huɗu. Idan aka ce kalma, to ana nuhin magana mai ma'ana cikakka. Wannan shine ma'anar kalma a yaren Larabci. In aka ce kalma, shine alkalamul mufid ko aljumla almufida, magana da aka gina aka hada wadda mai saurare idan ya ji ta zai fa'idantu ya fahimci me ake nuhi. Wannan shine ma'anar alkalima a Larabci. Shi za ka ce kalimatu shahada, kalmar shahada, za ka ce la ilaha illallah. Kaga wannan yi magana ce cikakka kammalalla, mai jin Larabci da ya ji da ya san me ake nuhi. Lokacin da waɗansu idan suka zo mutuwa, mutanen banza sukan ce rabbir ji'un, shi Allah kamar yadda mu duniya, sai a ce kalla. Daga ƙarshe sai a ce kalma ce wadda kalimatun huwa qailuha, wannan magana ce da shi ke yana faɗinta ne kawai, amma ba zai same ta ba. Kaga wannan cewa rabbir ji'un, Allah a mayar da ni kaza da kaza, innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce wadda yake faɗa. Kaga magana ce kammalalla. Da haka idan an ce kalma ba ana nuhin lafazi guda ɗaya ba, mo guda ɗaya, kamar ka ce zaidun. Wannan a wajen malaman nahawu kenan. Amma a wajen malaman shari'a, ga karanta yaren Larabci, yaren shari'a, yaren Qur'ani, kalma shine magana kammalalla. Shi Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, kamar yadda yake bayani a cikin, kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa, Cewa a yaren Larabci an ce kalima shine magana kammalalla wadda ake fahimtar ta. Alam tara kaifa daraba Allahu kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. To wato Ali bin Abi Talib a nan yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi labarin waɗansu maganganu. Magana ta farko ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah ya la'anci wanda ya yanka domin wani Allah. La'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah ya la'anci wanda ya yanka domin wani Allah. Wanda ita ce magana ta farko da Annabi ya gaya Ali bin Abi Talib. Sannan na biyu ya ce mai la'ana Allahu, Allah ya la'anci man la'ana walidaihi, wanda ya la'anci iyayen shi. Me ma'anar la'antar iyaye? Shine ka tsine ma iyayen wani, shi ma ya tsine ma iyayenka. To yanzu kai da kai abin da ya ja a tsine ma iyayenka, to Allah ya la'ance ka. Dan yadda Bahaushe ke cewa ne, dan kuka shi ke jama uwar kuka jiwa. Ko ka zagi iyayen wani, kai ma a zagi naka. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara. Annabi ya ce la'ana Allahu man awa muhdithan, kuma Allah ya la'anci wanda ya tattaro ya ba da kariya ga wanda ya ƙirƙiro ɓanna. Awa muhdisan daga al'iwa'u ne. Idan aka ce al'iwa shine ka saka mutum ƙarƙashin kulawarka ka bashi kariya. To muhdisan wanda ya ƙirƙiro ɓanna, ɓannan nan iri biyu ce. Akwai ɓannar da ta shahi addini ne kai tsaye kamar bid'a. Mutum ya ƙirƙiro wata aƙida sai aka so a hukunta shi, ya ƙirƙiro bid'a cikin musulunci. Kamar wanda suke ƙirƙiro bid'ar jahmiyya, bid'ar mu'tazila, bid'ar khawarij, bid'ar sufanci, bid'ar ash'ariyanci, bid'ar maturidiyya, bid'ar shi'a, bid'ar Kalakato, wannan duk sunansu bid'a ne. To sai aka zo za a tsayar da hukunci na shari'a kan wannan mutuma, to sai ka bashi kariya ka hana a tsayar da hukuncin. Ko kuma misali ka bashi mafaka ya ɓuya ba a gan shi ba, ko kuwa a kai ke danƙara mai dukiya kana tallafa mai don ya tallata bid'ar. Ka gina mai masallaci, ka gina mai makaranta, kana biyan kuɗaɗe, ana ɗaukar darussan shi ana yaɗawa, ana sawa a kafofin sadarwa, gidajen rediyo, gidajen talabiji, ƙarfafa bid'a da tallata ta. Wannan duk yana shiga cikin wannan hadisi ne. Ko kuma wanda barna ta biyu wadda ya aikata wani zunubi wanda haddin Allah ya wajaba a kan shi, sai ka bashi mafaka ka ɓoye shi, ko ka bashi kariya, ko ka yi aiki da sarautarka ko matsayinka ko dukiyarka ka hana a tsayar da haddin Allah a kan shi. Misali ya kashe mutum, sai ka yi magudi aka sake shi, kaga ka bashi kariya kenan. Ko ya yi zina ana so a tsayar da haddi a kan shi, ko ya ƙirƙiro wata ɓanna yana fashi da makami, yana ta'addanci, yana zubar da jini, sai ka bashi mafaka. To wannan dukkan su sun shiga cikin wannan maganar Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa la'ana Allahu man awa muhdithan. Magana ta huɗu, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi. Allah ya la'anci wanda ya canza iyakokin ƙasa. Manar al-ard, in aka ce manar al-ard shine iyakokin da suke tantance haƙƙinka daga haƙƙin wani. An fahimci wannan? Misali kana iyaka da gona da wani daga cikin mutane, sai ka tunkuɗa iyakar ta yi gaba, ka shiga cikin gonar shi kenan. To wannan Annabi ya la'anci mutum sallallahu alaihi wasallam. Ko kuwa a'a, ba iyakar gona ba ce ka ƙara ta yi gaba, janyo ta kai ta yi baya. Kaga wanda wannan shi ke da karamci ko? Misali kana da gona, in ka matsa iyakar ta yi gaba ka shiga cikin gonan makwabcinka. To in ka janyo ta yo baya, shi makwabcinka ya shigo cikin taka kenan. To duk wanda kaga yayi wannan, akwai bala'in da yake nan ga ɗana, akwai tarkon da yake nan ga ɗana ma makwabcin.
Ba maki in ya shanyo ta baya bayan ɗan lokaci sai ya tada rigima, sai ya ce ai wane ya shigo iyakata. To wannan duka Allah ya la'ance su. Ko kuma iyakar gida, kana maƙwabtaka ta gida da makwabcinka ka canza iyakar, wannan ma ya shiga ciki. Ko a'a, kana maƙwabtaka ta shago ko runhuwar kasuwa da wani, to sai ka canza iyaka don ka shiga cikin haƙƙi ne. Yana shiga a wannan babi abin da mutane suke yi na cin hanya. Hanya ai ba mallakinka ba ce, haƙƙin musulmai ne gaba ɗaya, sai ka canza iyaka. Shi yasa nake cewa ni a nan garin ne na ga gidaje na aihuwa. Eh, a nan garin gida aihuwa yake. Idan ka isko katangar mutum a nan bana, to ba da shekara ɗaya biyu ku sai ga gidan ya aihu ya ƙara gaba. Sai a waye gari ana ta matse hanya, ana ta matse hanya, ana ta matse hanya. Bayan annabi ya ce la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard, Allah ya la'anci duk mutumin da yake canza iyakokin ƙasa. Haramun ne, baya halatta ka shiga haƙƙin da ba naka ba, musamman idan haƙƙin da ya ta'allaka ko ya rataya da al'ummar musulmai. Wani lokaci za ga cikin kasuwanni mutane su yi ta cin iyaka, su yi ta ƙara gaba, har a wayi gari hanyar ta matse, radda su da kan suka shiga matsala ba iya kawo musu ɗauki. Ka yi ta cutarwa, ka cutar da kanka baka sani ba. Ka kashe hanya ta yadda idan Allah ya jarrabe ku gobara ta taso, 'yan kwana-kwana idan suka zo, jami'an kashe wuta idan sun zo, babu hanyar da za su iya ratsa su taimake ku. Wannan jahilci ne da ƙetare iyaka. To wannan hadisi din ya kawo ababe guda huɗu. Malamai suka ce kowanne daga cikinsu kabiratun min kaba'irudh dhunub, zunubi ne babba daga cikin manya-manyan zunubai. Tunda annabi yayi tsinuwa a kai sallallahu alaihi wasallam, to ya nuna cewa abun nan babban zunubi ne. Dan malamai suka ce akwai ka'idodin da ake gane manya-manyan zunubai da su. Daga ciki akwai annabi yayi tsinuwa. Duk abin da mutum ya aikata annabi ya ce wanda ya kaza Allah ya tsine mai, to wannan abun zunubi ne babba daga cikin manya-manyan zunubai. To da haka waɗannan ababe guda dukkan zunubai ne manya-manya, sai dai mafi girma daga cikinsu shine la'anallahu man zabaha li ghairillah, saboda ya yi muni da girma, shi yasa ma aka gabatar da shi a cikin hadisi din. Malai ce rawahu Muslimun, al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj ya rawaito wannan hadisi din. Malai ce wa an Tariq ibn Shihab, an karbo daga Tariq dan Shihab. Tariq ibn Shihab yana riwaya yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah alaihi salatu wassalam kala yana cewa, wannan hadisi da'ifi ne, hadisi ne bai inganta ba. Yace dakhala aljannata rajulun fi dhubab, wani mutum ya taɓa shiga gidan aljanna fi zubabin, sanadiyar wani ƙuda. Wa dakhala an-nara rajulun fi zubab, wani mutum kuma ya shiga wuta sanadiyar ƙuda. Qalu, suka ce wa kaifa zalika ya Rasulallah, suka ce ya akai wannan ya faru ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce marra rajulani ala qaumin, mutane biyu ne suka zo suka huce akan waɗansu mutane. Waɗannan mutanen biyu suna tahiya suka biyo kan waɗansu mutane, wanda su waɗannan mutanen lahum sanamun, suna da wani gumki wanda suke bauta ma. La yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an, ba wanda zai biyo kan gumkin nan ya tsallaka ya huce ga gumkin nan har sai in ya gabatar da wani abu, sai ya sadaukar, sai ya yanka tumkiya ko akuya ko ya ba da kaza ko abin da ya kama da haka. Faƙalu, sai masu gumakan nan suka ce li ahadihima, ga ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu da suka zo hucewa, suka ce ma ɗaya daga cikin su qarrib, suka ce ka samu abin da zaka gabatar domin kusantarwa, domin samun kusanci a wajen gumki. Kala ya ce laisa indi shay'un uqarribu, ya ce ba ni da abin da zan gabatar na samun kusanci a wajen wannan gumki din. To wannan jumla ina son ku lura da ita. Kaga ba cewa ya kiya ba, bai ce shi aqidar shi bata gamsu da wannan ba, bai ga haka ba, cewa ya ba ya da abin da zai gabatar.
Dan akwai malaman da ke cewa wannan hadisi din a ciki ikrahi ne aka yi, kamar wannan mutuma an tilasta shi ne. Sai su ce tunda an tilasta shi ne, ai an tilasta mutum Allah bai kama ka da abin da aka tilasta ka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Da haka sai su ce yaya za a ce an tilasta mutum ya yi abu kuma bayan haka ya shiga huta saboda wannan abu? Da haka gini kan wannan sai su ce wannan hadisin matanin shi munkar ne. An fahimta? Waɗansu malaman kuma sai su ce a shi al'ikrahu iri biyu ne. Sukan ce akwai al'ikrahu bil qawl, akwai al'ikrahu fil qawl ko al'ikrahu fil fi'l. A tilasta mutum ya furta magana. To sukan ce idan aka tilasta mutum ya furta magana sai su ce ba laihi. Me dalilin ku? Suka ce ga Ammar ibn Yasir radiyallahu an, lokacin da kahirai suka kama shi suka azabtar da shi, suka ce sai ya gai baƙaƙen maganganu kan Annabi alaihi salatu wassalam. Suka ce ya gaya ma Annabi maganganun da ba su dace ba. Azaba ta yi azaba, ya kai inda Ammar ya furta haka da bakin shi. Amma a lokacin da ya faɗa a zuciyar shi yana kyama baya so. Shi ne sai ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam cewa ai ga abin da kahirai suka saka shi ya aikata. To shi ne sai Allah ya saukar da waccan ayar yake cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda duk ya furta kahirci ko ya aikata kahirci, zuciyar shi da ƙirjin shi sun yi luwatu sun karɓi wannan, to wannan shine kahiri. Amma sai dai banda wanda an tirsasa shi an tilasta shi ya faɗi maganar da baya so. A lokacin da yake furta maganar ma zuciyar shi na cike tana natse da imani, baya son abin da ya faɗa ɗin nan. To wannan sai zaman yana da uzuri a wajen Allah. Da haka waɗansu malamai da suke inganta wannan hadisi sai su ce kenan in an tirsasa ka ga maganar da ba ta da kyau kana da uzurin ka faɗa. Me dalili? Kissar Ammar da wannan aya din. Sai su ce amma in fi'il ne, aiki ne aka ce ka aikata a aikace, sai su ce to bai halatta kai ba, sai dai ka bari a kashe ka. Me dalili? Sai su ce gashi mai wannan zubabu din, abinda aka nema ya gabatar ya sadaukar domin gumkin aiki ne, amma da ya kuma sai ya shiga wuta. Da haka sai su zamanto suna aiki da wannan hadisi domin tantancewa tsakanin aiki da magana, wanda sahihiyar magana wannan hadisi din da'ifi ne, kuma babu bambanci tsakanin aiki ko magana. Babu bambanci tsakanin aiki ko magana. Ya an tilasta mutum ya aikata wani aiki ko an tilasta shi ya furta wata magana, in dai ya kai matakin tirsasawa to yana da uzuri. Qalu lahu, suka ce mishi qarrib walau zubaban, ka gabatar da wani abu ko da ƙuda ne. Fa qarraba zubaban, sai ya gabatar da wani ƙuda. Fa khallu sabilahu, sai suka ƙyale shi, suka ƙyale hanyar shi, wato suka bashi damar hanyar ya huce. Fa dakhala nara, daga baya da ya mutu sai ya shiga wuta saboda wannan. Wa qalu lil akhari, ɗayan kuma suka ce mishi qarrib, ka samu abin da zaka gabatar na kusanci da sadaukarwa ga gumki. Faƙala, kun ga shi sai ya ce ma kuntu li uqarriba, ni ai ban kasance ba zan kusantar, zan bayar, zan sadaukar da wani abu li ahadin, ga wani, in sadaukar da shay'an wani abu li ahadin, ga wani dunallahi, wanda ba Allah ba. Kaga shi baro baro ya gani cewa bai yarda da wannan ba. Shi baya cikin mutanen da za su gabatar da wani abu na sadaukarwa ga wani wanda ba Allah ba, ya ce baya yin wannan. Fa darabu unuqahu, sai suka sare wuyan shi. Fa dakhala aljanna, sai ya zamanto ya shiga aljanna sanadiyar wannan. Rawahu Ahmadu, al-Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi din, yana cikin Az-Zuhudu, da kuma Abu Nu'aym shi ma ya rawaito cikin Al-Hilya. Yana daga cikin matsalolin da ya kamata musulmi ya tantance a nan shine da kai shirka ƙara ka mutu gabar duniya. Mutuwarka akan imani da tauhidi Izza ce da ɗaukaka a gare ka. Amma ka mutu kana mushiriki ko ka rayu kana mushiriki, wannan ƙasƙanci ne duniya da lahira. Dan shirka wala ƙasƙantar da kai ne shirka. Shi yasa mushrikai Allah ya ƙasƙantar da su, wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya ƙasƙantar da shi bai samu tauhidi ba, to ba wanda ya isa ya karrama shi a duniya ko lahira. Kuma Allah ya ce innamal mushrikuna najisun. To sai dai idan an zo a tirsasa ka akan kahirci ba ga son ka ba da zaɓin ka, a nan kana da zaɓi ɗaya daga cikin biyu. In ka ga dama za ka dage ka dawwama akan rishin karɓar abin da za su gayi, ka ce in dai mutuwar ce sai dai ka mutu, za ka tabbata in ka mutu shi kenan ka mutu shahidi. In kaga kuma ka yi rauni ba ka iya karɓa, kana iya kai tauriya ko ka gai abin da ake so ka gai ɗin don ka tsira da ranka. In ka faɗa don ka tsira da ranka amma barazanar ranka ba aibi ba ne. An fahimci wannan? Tunda Ammar ibn Yasir abin da ya faɗa ɗin nan da suka nemi ya faɗa kahirci ne, amma kuma Allah ya ba shi uzuri. An fahimci wannan? Da haka idan aka samu wani daga cikin mutane an biɗi kashe shi, an tirsasa shi ya aikata kahirci ko ya furta kahirci, in dai a ran shi bai yarda da shi ba ya furta, to wannan yana da uzuri. Shi za ku ga a lokacin su al'imamu Ahmad, waɗansu daga cikin malamai da aka nemi su ce alƙur'anu makhluk, suka ga ana kisa akan wannan, ana zubar da jini, ana azabtar da mutane. Waɗansu malamai suka kasa jure wannan azabar, sai suka furta. A babin me? A babin tilasta su aka yi da ikirahi. Amma gaga Imam Ahmad lam yaqbal, bai karɓa ba. Imam Ahmad ya zaɓan makan shi ya mutu ɗin, tauhidin ya ɗaukaka, sunnar ta ɗaukaka. Shi yasa malamai suke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da sunna da waɗansu mazaje, Imamu Ahmad yana daga cikinsu. Tunda shi Imamu Ahmad abin da ya kalla, idan ya zamanto a ce duk malamai ya musu barazana za su karɓa, to su gama garin mutane mabiya anya za su iya fahimtar dukkan malamai tirsasa su aka yi? Idan aka tirsasa shi ya karɓa, wannan zai gadar da shubuha. Shi yasa wani ya zuwa ya ce mishi, ya Imam, ya ce ka sani duk duniya yanzu kai ake saurari. Fa in ajabtahum ila ma yad'unaka ilayhi, in dai ka karɓi abin da suke kiranka zuwa gare shi, to al'umma za ta halaka. Yana cikin kurkuku, wani mutum wanda ake kira Abul Haitham yake tattambaya cikin kurkuku, waye Ahmad ibn Hanbal? Sai aka gwada mai Imamu Ahmad. Sai yake ce mai Imamu Ahmad, ya ce ka ganni a nan? Ya ce na yi fashi da makami, na yi shan giya, na yi ta'addanci, na yi kaza, na yi kaza. Ya ce a taƙaice dai an kai min bulala 12,000 ana ladabtar da ni, tsakanin shaye-shaye da fashi da makami da kaza da kaza da kaza. Ya ce amma na iya jurewa, na yi haƙuri tare da cewa aikin shaidanci nake yi. Ya ce to kai da kake kan addinin Allah kake ba shi kariya, kai kai cancantar ka dage ka yi haƙuri sama da ni. Imam Ahmad ya ce fanafa'atni nasihatu ko wasiyatu Abul Haitham. Ya ce sai zaman to nasihar wannan mutuma ta unhwane shi, da an zo ana mishi bulala sai ya tuno da wannan magana. Da haka sai ya dage. Shi yasa bayan ma Imam Ahmad ya hita daga kurkuku, Allah ya yaye wannan matsalar. Akan ji Imam Ahmad yana ma wannan mutumin addu'a, ya ce Allah ya mishi rahama, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kun ga Bilal lokacin da ake azabtar da shi, ai bai karɓa ba, bai furta abin da aka nemi ya furta ba, sai dai a ji shi yana ta maimaita tauhidi, Suka yi taimai azaba, ya daure sai da kai lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya saye shi, ya yantar da shi. Su Sumayya, wadda ita ce wadda ta fara samun shahada a musulunci, wadda aka kashe ta, ai daurewa ta yi, ta zaɓi ta mutu da ta furta abin da ake nan ga neman ta ainihin furta. To da haka dai in kana da ƙwari da tabbata da dauriya, kana iya ka dake an so a kashe ka. In ka ji kuma baya da ƙura, ko ka ji cewa ba za ka iya daurewa ba, ko azabar ta fi ƙarhinka, don wani lokaci baraki ne ke sa mutum ya karɓa ba. Su Ammar ibn Yasir, Ammar da ya karɓa baraki ba ne gare shi, a azabar ce ta huce iyaka. To irin wannan sai zamanto za a karɓa. To musamman irin waɗannan zamunan namu, wanda akwai ababen da ka karɓa to an rusa kake nan. Da haka wani lokacin ƙararka da musamman in abubuwan da ba su kai kisa ba ne, a kore ka ne daga aiki, ko misali za a ƙwace ma wata dukiya ne, ko za a kai ka kurkuku ne, kawai sai ka daure. Malai ce fihi masail, a wannan babin akwai matsaloli da ya kamata mu fahimce su. Malai ce al'ula, matsala ta farko, tafsiru inna salati wa nusuki. Mun fahimci fassarar wannan ayar wadda Allah ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ma mutane cewa inna salati, lalle sallar da yake yi da yankan shi da rayuwar shi da mutuwar shi gaba ɗayan su lillahi rabbil alamin. الثانية مسألة تبيو تفسير فصل لربك وانحر. Mun fahimci fassarar wannan ayar da Allah ya ce fasalli, kai sallah, li rabbika, domin Ubangijinka, wanhar, ka soke dabbar ka ko ka yanke ta saboda Allah. الثالثة مسألة uku, albada'atu bi la'nati man dhabaha li ghairillah. A hadithin nan na Ali bin Abi Talib da Annabi yayi tsinuwa alaihi salatu wassalam kan ababe guda huɗu, ya fara da tsine ma wanda ya yanka domin wani Allah, saboda mai nashi ya yi muni, dan shi ya yi shirka ne. Idan mutum ya yanka domin wani wanda ba Allah ba, wannan shirka ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya tsine ma wanda ya wannan, ya ce la'ana Allahu man dhabaha li ghairillah. Allah ya la'anci wanda duk ya yanka domin wani wanda ba Allah ba. Da Allah ya ce ma fasalli li rabbika wanhar, kai yanka saboda Allah. To akwai lokacin da yankan ko bai kai shirka ba, yana kai babin bid'a. An fahimci wannan? Kamar yanzu kaga ƙayyade cewa duk in an shiga sabon gida sai an yi yanka, ko duk in an buɗe sabon shago sai an yi yanka, ko duk in an karanta ƙur'ani sai an zubar da shi, ko da an cewa na bai da lahiya to yana son ya warke a zubar da shi. Wannan yana ƙumshe ne da waɗansu aƙidodi da tun jahiliya mutane suke ƙulle da su. Shine ƙudurta cewa inda aka gina, inda ya sabon gida ne, to galibi wurare ne wanda aljannu na rayuwa. Da haka in ana so a hankurar da su a ba su haƙuri, to in kai gini to sai ka zubar da jini. To kaga in ka zubar da jinin nan dan neman kusanci a wurinsu da ba su haƙuri da lallashinsu, wannan ko shirka ne. Ko irin wanda za ga bai da lahiya, ya kwanta baya da lahiya, sai a ce shaidanu ne gare, sai aljannu su ce sharaɗin da ke sa a zauna lahiya su daina wahalar da shi shine a yi mai girka, ko dole a yanka musu akuya ko tumkiya, ko a samu bakar kaza ko jan zakara a yanka. To mutanen mu saboda jahilci da rashin sanin tauhidi sai mutum ga to dan kaza duka a kasuwa nawa yake, a yi so ɗaya a huta mana. Shi bai san ba in ya yadda ya miƙa wuya, wannan sai zaman to babi ne na me sun zubar da jini sun yi yanka domin wani wanda ba Allah, wannan shirka ne. Wani lokaci kuma za a ce a hudda wata dabba ne, sai ka isko a cikin gida an ɗaure gagarumin busuru.
Bunsurun nan ba a cin shi, ba a yanka shi, ba a layyar da shi, ba a biki suna da shi, ba yana nan ne haka yake yawo. Sai a ce an sadaukar da shi ne ga dango ko kaza ko kaza. Shi yasa gayu a waɗansu ƙauyuka suka so su koya mushrikai darasin tauhidi. Yawa, sai an keɓance ma aljani bunsuru kawai, sai su bi dare sai su yanka shi. Yawa, in an ce ina bunsuru, sai su ce donga ya sha abun shi. Yawa, mai shi ne ya shanya abu ne, a sa sabo kenan. Wani lokaci irin ababen nan da ake huddawa, za ga wani lokaci sai a ce misali mutum ne bai da laya, sai a ce ya hudda turare, sai a ce wane yana da ciwon shaidanu, amma kalar turare kaza da ya shaƙa sai ga ya dawo normal. Me ma'anar wannan? Turaren ne ake sadaukar ma aljanin. Yan ruku ya ku yi anniya da wannan, da yawan ku yan bana bakwai ne ana muku wannan ba ku sani ba. Shine sai aljani ya ba da cewa to a rinka inda in ya motso yana so a zauna laya, kawai a rinka shaƙa mai misk. Sai a ga da an bata misk ta shaƙa ko ya shaƙa, sai kawai a ta yi atishawa, shikenan komai ya wuce. To kuna gaba da ƙurbani kenan, abun neman kusanci da sadaukarwa. Ko a samu wani baƙin zane a sa a sanduki, a ce wannan an keɓance shi ne saboda aljinu. Wannan dukkan su ababe ne na shirka. To amma ƙayyade cewa in an karanta Ƙur'ani dole sai an zubar da jini, wannan biɗa ne, bai da su, tunda ana so a kamanta Ƙur'ani da aljannu kenan. Wani lokaci kuma camfi ne, camfi kuma shirka ne, cewa in an karanta Yasin in dai ba a zubar da jini ba, ko in ka karanta Ƙur'ani ka sauka in dai ba a yi ma walima ba za ka bi daji. Kaga ya zan babi na camfi, zai zo gare mu a gaba babin camfi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce at-tiyaratu shirkun, camfi shirka ne, camfi shirka ne. To da haka kallafa cewa duk mutum baya da lafiya dole jini ne za a zubar mai, in an shiga sabon gida dole jini ne za a zubar, in an yi sabon shago dole jini ne za a zubar. Wannan wani lokaci yana da alaka da waccan aƙidar da ake kudurcewa wurin akwai aljannu ne, su ne ake zubar ma da jini. Ko babu wata aƙida, kawai an alakanta sabon gida da shago, wannan biɗa ne. Musulunci bai san wannan ba, musulunci bai san wannan ba, cewa dole dole sharaɗi ne in ka shiga sabon gida ba za ka shiga dole sai ka yanka. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, la'anu man la'ana walidai. A cikin hadisin nan na Ali bin Abi Talib, an la'anci wanda ya la'anci iyayen shi guda biyu. Wa minhu, mala ya ce yana shiga a wannan babin, an tal'ana walidai ar-rajul, ka tsine mai iyayen wani mutum, fa yal'ana walidaika, shi kuma sai ya tsine manaka iyayen. Duk wanda yake wasar zagi, ka ce ma mutum wai abokinka ne kuna wasa, ɗan kaza kaza uwa ko ɗan kaza kaza uba, shi ma ya gaya ma haka, to Allah ya tsine maka albarka. Ka san da wannan. Dan akwai waɗansu gidadawa daga cikin mutane masu irin wannan wasa, ka ji ana ɗura ma iyayenka ashar, wai saboda wai abokinka ne, wai wasa ne kuke yi. To annabi ya ce la'ana Allahu man la'ana walidai, duk wanda ya sha aka tsine ma iyayen shi, ko aka zagi iyayen shi, ko aka yi ashar akan iyayen shi saboda ya tsokano iyayen wani, to Allah ya tsine maka albarka, ba za ka taɓa albarka a rayuwa ba. Kuma yanzu kai sakamakon da za ka yi ma iyayenka ma kenan. Ai duk wasan da kake da mutum ya kamata ce tana da iyaka. Da mutum ya nemi bakar magana ma bai kamata ya maka wasa ba. Da akwai gadar da ya nemi tsallaka ta dole ka daka mai birki. Ya zage ka wasa, ka ce a daga yau kar ka sake wannan wasar ma da kai ba dole ba ne, kar ka sake wasa da ni daga yau. Amma ga mutum iyayenka sun ciyar da kai, sun shayar da kai, sun maka tarbiyya, ka girma ka zan mutum, shikenan sai ka rinka wasa da mutane ana zagan maka iyaye. Kai ka ji a ranka inda kai ne uba, ɗanka ya je ya tsokano ana ɗura ma a shirya, za ka yi shi. Mutane ba su girmamar da kansu, ba su kimantar da kansu da iyayensu. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, la'anu man awa muhdithan. A cikin wannan hadisi na Ali bin Abi Talib, annabi ya la'anci wanda ya baiwa wanda ya kirkiro banna mafaka. Wa huwa rajulu, shine mutumin da yuhdithu shay'an, zai kirkiro wani abu wanda yajibu fihi haqqun lillah, abun nan da ya kirkiro ko ya aikata Wani haƙƙin Allah ya wajaba a kan shi a tsayar da shi a kai ne. Fayaltaji'u, sai wannan mutumin ya je ya nemi mafaka, ila man yujiruhu min zalika, zuwa wajen mutumin da zai bashi kariya daga wannan. Idan ka je ka nemi mafaka a wajen wani wanda ya baka kariya, kana tsayar da haƙƙin Allah a kanka, to sai ya zamanto shi wanda ya baka mafaka din ya shiga cikin tsinuwar Allah. Kaga wannan zai nuna maka cewa kada ka taɓa ba ɗan bid'a kariya. An fahimci wannan? Kun san shari'a, wanda ya ƙirƙiro biɗa ko mugunyar aƙida, ku karanta littafin a shari'a na al-Imam al-Ajurri, za ku ga salaf suna ladabtar da wanda ya ka shubuha a cikin al'umma. Mun karanta kissar Sabir wanda Umar ya zazzane shi saboda yana bibiyar mutashabihai a cikin Qur'ani. To haka akwai waɗanda ma an saba danna su a yanka su saboda sun zo da biɗa. Akwai wanda an musu hukuncin kisa saboda sun zo da biɗa, irin su Hallaj da makamantansu. To da haka yana daga cikin abun da a shar'ance shugaba yana da iko a kai. Idan ka kirkiro biɗa, sai a auna bid'ar da ka kirkiro ɗin nan. In ta kai a yi ma wa'azi da nasiha ka tuba ka bari, sai a yi ma wa'azi da nasiha, sai a takaitu da wannan. In ta kai a zane ka da bulala, to sai a zazzane ka. In ta kama a kai a kamo ka a kai kurkuku a aji, daga nan sai a rinka tura malamai suna tattaunawa da shi har a wanke mai ƙwaƙwalwa. Duk wannan ya halatta. Kai akwai wanda ma ya halatta a kashe shi. Salaf ba su kashe khawarijawa ba. Ali bin Abi Talib ai ya kashe khawarij. Yayin da suka ɗauki makami, shi ma sai musu hukuncin kisa, sai aka rinka kashe su. Sannan bayan Ali bin Abi Talib gashi magabata sun yi su Hallaji an kashe su da sauransu. Musamman idan mutum ya zo da biɗa wadda take kufriya, zindiki ne, ya zo da biɗa ta kahirci, to ana yi mishi hukuncin kisa. An fahimci wannan? Da haka kamar yadda na taɓa wannan bayanin, ba da kun ji an ce gwamnati ta kama malami kawai sai ku ce zanga-zanga. A bincika malamin yana da gaskiya ko bai da gaskiya. Kamar yanzu na daga cikin abin da yan biɗa ke tallata sosai, kai sun ce Saudiya ruhe malamai take. To ana ruhe malamai a Saudiya, amma Bin Baz har ya rasu ba taɓa ruhe shi ba. Ibn Usaimin har ya rasu ba taɓa ruhe shi ba. Sheikh Salih Al-Luhaidan, su Al-Ghudayyan, duk har suka rasu ba taɓa ruhe su ba. Ga kuma su Sheikh Al-Abbad suna raye, su Sheikh Salih Al-Fawzan suna raye, baka taɓa jin an ruhe su ba. Amma sai ka ji an ce wani yayi huɗu ba ya sauko an cafke shi. Ai ya kamata ka tambaye kanka meye dalili, ka bincika. Idan aka bincika aka ga cewa mutumin nan yana yaɗa ɓanna ne, ko yana da wata mugunyar aƙidar da aka ga cewa mugunyar aƙida ce ta bayar a ruhe shi, to addu'a ya kamata kai ma gwamnati, Allah ya saka mata da alheri. Amma idan ta tabbata cewa mutumin yana da aƙida mai kyau, manhaji mai kyau, akan zalunci gwamnati ta ruhe shi, to wannan sai ya zama to haramun ne, bai halatta ba, zalunci ne. An fahimci wannan? Saboda galibin waɗanda kuke jin ana ruhewa ɗin nan, da yawansu suna da muggan aƙidu ne. Kamar yanzu irin su Salmanu Al'auda da kake shi, irin su Khalidun Rashid, irin su waɗansu makamantansu da aka irin su wannan Suleimanu Al'alwan da aka yi ta ruhe su. Mutum ne zai zo ya yi muhadara ya ce da'ana na mut, da'ana na mut, ka bar mu mu mutu. Me ma wannan muhadarar? Kai sunanta ma ya kamata ya baka wani sako. Wato su ne ke yi ma matasa tarbiyyar a dasa bomba a mutu. Shi yasa da aka tambayi Sheikh Salih Fawzan game da wannan muhadarar, daga baya an buga ta littafi, da'ana ka bar mu mu mutu. Ya ce khalluhum ya mutu, ku bar su mutu. Ya ce mutu su ma ta yi alheri. Ko za Sheikh Salih Fawzan yana irin wannan usulubi na irin waɗannan fatawa. Ko ɗazu na huce ga wata fatawa da aka gitta mishi, wai wani ne yake tambaya wai ya halatta malam in zo in zauna a wuri ni kaɗai ina wa'azi, ina karanta ayoyi da hadisai, a niyyata ina ma aljannu wa'azi ne, Ya ce khallil jinni lil jin, ce ka bar aljannu su yi ma aljannu wa'azi. Sai riƙe tambaye kenan, to shi wannan me ya kai shi wannan tunanin? Wai kawai ka zo ka zauna kai kadai kana karanta ayoyi da hadisai da niyyar cewa kana ma aljannu wa'azi ne. Ya ce cikin aljannu akwai malamai, bar su malaman su yi musu wa'azi. Ko kuma in ka zo kana wa'azi ba mamaki za su zo su saurara, amma ka ce ka keɓance lokaci baka san suna nan ɗin ba ma ko babu suna. To ka bar aljannu saboda aljannu. Da haka ba abin da nake so in ce, ba duk lokacin da ka ji an ce an ruhe malami ba ne zai zama to shi malamin shi ke da gaskiya. Wani lokaci abin baya da ma alaka da addini, yana da alaka da mutunci ne. Mutum ne ya hito ya ɗura ma shugaba a shar, kaga yana da haƙƙin ya ladabtar da shi ko babu? Yana da haƙƙi. Kamar yadda idan aka zage ka a yanzu kai kana da haƙƙin ka kai ƙara a bi ma haƙƙinka. To amma da yake galibi muna yi kallon shugabannin muta, kullum shugaba ana mai kallon mutumin banza ne. Wannan yana daga cikin jarabar mulki, yana daga cikin jarabawar mulki. Wani lokaci sai bayan ka sauka sai ka ana cewa ƙarawa ne da wani. A fahimta? Yanzu kwanan nan bayan saukar Buhari wafaqahullah da Tinubu ya hau wafaqahullah wa saddada khuta, da aka ce an janye tallafin mai ko isansa nan take sai ya mai sai ya sama ya hau. To ɗazu sai na ji wani yake cewa to Najeriya ta yi tsit. Ya ce kuna son ku ce inda ma ƙara. Ya ce to in ji wanda zai gai haka. Ba ta haɗuwa ko? To kaga lokacin Buhari ɗin yana nan, me yake cewa? Dukar ko sati ba yi ba fa. Ko sati ba yi ba. Tare da ba ina magana kan abin da Tinubu ya yi ba daidai ne ko ba daidai, wannan ba da alaka da shi. Kawai abin da nake so in ce, waɗansu har sun yi kewar Buharin da su suka yi zaman tsine mai. To ga haka musamman ɗan Afirka. Afirka wata duniya ce ta daban mala. Shi yasa wani ya ce zaman ka Afirken ma an kai haƙuri ta yi kai ka aljanna. Saboda kana rayuwa cikin wata duniya ce ta daban. Mutumin da ya yi daidai sai a ce ya yi kuskure. Talakawa matsalar mu ta kai inda abin da yake ma maslahar mu ce in an yi ganin muke matsala ne. In ka yi alheri dubu talaka sai ya shuru, amma in ka yi kuskure guda sai ya dora kan abin nan ya rinka tallatawa. Kai akwai wanda ba su musamman 'yan siyasa, akwai wanda ba su ma son shugaban ya yi alheri ne don su samu abin gayi in an zo zaɓe su kayar da shi. Yanayin mutane kenan. Mala ya ce as-sadisa, mas'ala ta shidda, la'anu man ghayyara manar al-ard. An yi tsinuwa ga mutumin da ya canza iyakokin ƙasa. Wahiyal marasim, idan baka san manaru ba shine al-marasim, iyakoki, allati tufarriqu baina haqqika wa haqqi jarika min al-ard, wanda yake tantance abin da yake haƙƙinka daga haƙƙin maƙwabcinka. Fa tughayyiruha ko fa taghyiruha, fa tughayyiruha sai ka canza iyakar bi taqdimin, ta yadda zaka ƙara iyakar ta je gaba, au ta'khirin, ko ka shayo ta ta dawo baya. In kaga mutum ya shawo ta ta yo baya, to akwai sharrin da yake so ya yi ma makwabcin ne. As-sabi'a, mas'ala ta takwas, ay ta bakwai, al-farqu baina la'nil mu'ayyan, akwai bambanci tsakanin tsinuwa ga wani mutum keɓantacce wa la'ni ahlil ma'siyati, da tsine ma ma'abuta saɓo ala sabilil umum, a bisa kan huska ta gamewa. Wato a shari'a akwai bambanci tsakanin waɗannan ababe guda biyu. Yanzu idan ka ce Allah ya tsine ma wanda ya yanka domin wani wanda ba Allah ba, baka kira kowa ba. Allah ya tsine ma wanda ya baiwa wanda ya kirkiro ɓanna kariya. Allah ya tsine ma wanda ya canza iyakar ƙasa, ko Allah ya tsine ma mashaya, ko Allah ya tsine ma ɓarayi, ko Allah ya tsine ma kahirai, baka kira sunan kowa ba.
To a shar'ance wannan ya halatta. Amma ba ka nuna ɗan yatsa ka ce wane Allah ya tsine maka, ko wane Allah ya tsine mai, ko kahiri ne, bai halatta ba. Irin abin da za ka ji mutanen mu ke yi, mutum ya ce Allah ya tsine ma Bush, ko Allah ya tsine Macron, ko abin da ya kama da haka, wannan baya halatta. An fahimci wannan? Saboda me? Wanda kake tsinewa ɗin nan baka san tana iya yiwuwa ya musulunta. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam zai zo gare mu a gaba, yayi kunutu yana tsine ma waɗansu, yana kiran sunayensu, ya ce Allahumma la'an fulanan wa fulanan wa fulan, Allah ka tsine ma wane da wane da wane. Allah ya ce shi laisa laka min al'amri shay'un, baka mallakar komai a cikin lamarin nan. Da haka ba a tsine mutum bitta'yin. الثامنة مسألة تتكوس هذه القصة العظيمة wannan kissa mai girma wadda muka karanta, wa hiya qissatu dhubab, ita ce kissar wannan kudan da muka karanta. التاسعة مسألة تترى kaunuhu, kasantuwar wannan mutumin da ya shiga wuta, da khalan nara, ya shiga wutan nan ne bisababi zalika zubab, dan sanadiyar wannan kudan, alladhi lam yaqsiduhu, wanda bai kudurce shi ba ne, bai kudurce ba da wannan kudar ga gumkin ba a ran shi, bal fa'alahu, kadai yayi wannan abun ne takhallusan, dan ya ainihin kuɓutar da kanshi domin ya tsira min sharrihim, daga sharrinsu. To kaga wannan zai nuna maka kamar a wannan maganar Malam Muhammad bin Abdul Wahhab kamar yana karkata ga mazhabar waɗancan malamai da muka ce, wanda sukan ce aikata aiki ba a ba da damar mutum yayi in aiki ne. Kamar idan an so a tirsasa mutum akan aiki, babu damar kai haka, sai dai in magana ce. Wanda wannan maganar a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin yana daga cikin maganganun da ya ci gyaran Muhammad ibn Abdul Wahhab a kansu a cikin sharhin shi Al-Qaulul Mufid. Ya ce inda wannan mutumin ya ba da wannan ɗan ƙudan ne takhallusan min sharrihim, dan ya tsira kawai, a ran shi bai yadda da bautar ba, amma a zahiri ne ya bayar da ƙudan dan ya tsira, to da wannan shari'a ba ta zargin shi akai, dan yayi tsira dan ya tsira, yayi ne dan ya tsira da a ran shi. Da haka in hadisin ya inganta, da sai dai a ce yayi ne da aƙida, yayi ne ya gamsu da abin da aka kira shi ne zuwa gare shi. Saboda kamar yadda na gani, in kun kalli lafazin cewa kawai yayi laisa indi shay'un uqarribu, ba ni da abin da zan bayar, inda yana da kai tsaye zai bayar kenan. An fahimci wannan? Al'ashira, mas'ala ta 10, ma'rifatu qadri shakk, mun san alƙadarin shakku fi qulubil mu'mini, a cikin zukatan mu'minai. Wato mu'minai suna girmama lamarin da duk abin da zai iya sa musu shakku game da aƙidarsu, suna girmama shi, ba su wasa da shi. Malai ce kaifa sabara zalika, ya akai wancan ɗayan yayi haƙuri alal qatli, akan kisa, walam yuwafiqhum, amma bai yadda ba ya dace da su yayi musu ala talabihim, abin da suka nema gare shi, ma'a kaunihim, tare da cewa su waɗannan mushrikan lam yatlubu, ba abin da suka nema ga wannan mutumin illa al'amal zahira, sai dai aiki na zahiri, amma ya yadda ya mutu akan ya bayar da abin da suka nema, saboda me? Gudun kada ya yi haka shakku ya yi saɗaɗo ya shiga mai a zuciya. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, annan ladhi dakhala an-nara muslimun. Malam Muhammad bin Abdullah bai ce wannan mutuma wanda ya bayar da kudan nan aka ce ya shiga wuta, musulmi ne asulin shi. Li'annahu law kana kafiran, ya ce dan inda kahiri ne, lam yaqul, da annabi bai ce ba dakhala an-nara fi zubab, kudan ne ya kai shi wuta. Da za a ce a daman kahiri ne ya je wuta, amma tun da yana kan musulunci ne da ya zo nan sai ya shirkar da ya gamsu da ita, to ita ce ta kai shi wuta. الثانية عشرة مسألة تقوم شابيو فيه شاهد للحديث الصحيح. A cikin wannan hadisi za mu samu shaidu ga wani hadisi ingantacce da yake cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum, aljanna ta yi kusa ga ɗayanku min shiraki na'lihi, sama da kunnan takalmin shi. Igiyar da ke saman takalmin kaɗin nan wanda su kake zura ƙawarka Ya zamanto wato abin igiyoyin da suke sada da hancin takalmin su ne ke kira shirak, wato waɗannan yaggon da suke tasowa saman ƙirjin ƙafarka. To aljanna ta yi kusa ga ɗayan ku sama da kunnan takalmin shi ko igiyoyin takalmin shi. Wannaru mislu zalika, hutar ma kamar haka take. Wato huta tana kusa, aljanna ma na kusa. Kana yin shirka, wuf, sai wuta. Kana tsayar da tauhidi, sai gidan aljanna. الثالثة عشرة، مسألة تقوم شاؤكو، معرفة أن عمل القلب، سنن cewa aikin zuci، هو المقصود الأعظم، shine babbar manuwa، hatta inda abadatil authan, hatta ma a wajen waɗanda suke masu bautar gumaka. Abinda suka hiso ka yi shine har a zuciyarka in ka yi shirkar ka gamsu da cewa wannan gumkin ya cancanci kai mai abinda kai din na a wajen shi ne. Kenan sai ya zamanto al-maqsudul a'zam, babbar manuwar a wajen su shine me? Ya zamanto amalul qalb, aiki na zuci shine hi muhimmanci. Idan kuka lura a wannan mas'ala ta 13 ɗin, malam ya nuna cewa al-maqsudul a'zam hatta a wajen mushrikan shine me? Amalul qalb, aikin zuciya. Amma a matsala ta 10 ya ce lam yatlubu illa al-amal al-zahir, ba abin da suka nema sai aiki wanda yake na zahiri. Wato sun so su samu al-maqsudul a'zam, babbar manuwar suka nema a wajen wannan na biyu din da suka kashe, ba su samu ba. Sai suka nemi koda abin da bai kai wannan ba, wanda shi ne mai to ko aikin na zahiri shi ma sai ya kiya. To wannan ne yasa suka ainihin kashe shi. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi ɗin, sai mu kwana akan insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa, a mako mai zuwa kenan insha Allah, sai mu tashi babu la yuzbahu lillahi bi makan, la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah. Gobe sai mu yi karatun littafin Sharh Sunna insha Allah ta'ala.
Malam, matsala ta.